Sadaka saboda manzon Allah. Na shafa tsawon lokaci ina jiran bayyanarki.
Kewa gurin gidan Allah.
Sunanki Maryam, kuma ke ɗin kina da wata baiwa.
Ki mance komai.
Sannan kuma akwai wata ajiya tawa a gurinki, kin to min da ita?
Da ki daina kwalla.
Ya aka yi kasan sunana?
Ba sunanki kaɗai na sani ba, har da abin da zai faru da ke yanzu da kuma anjima, ke har gobe ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wane ne kai?
Ki mance komai. Da ki daina kwalla.
Wato ga baiwar ki nan kin ajiye a cikin gida. Har zaki bacci ƙarfe 9 na safe baki tashi daga bacci ba? To ai ba bacci kika zo yi duniya ba. Eh? Ki tashi ki je ga wanke-wanke can yana zaman jiranki. Kuma idan kika sake na dawo ɗakin nan na taddake, baki tafi kin je kin yi min abin da na saki ba, jikinki ne zai gaya miki.
Ki daina kwalla. Kewa gurin
Kare mata kallo da kyau. Wannan yar gata kenan, shalele na. Shalele, ki kalle ta da kyau. Ki sake inda an tarar da ke baki tashi daga ɗakin nan kin je kin yi abin da na saki ba, jikinki sai ya gaya miki. Kin ji?
Ki mance komai. Da ki daina kwalla.
Kin zo gidan nan ko ruwa kin gagara sha?
Na ƙoshi ne, anti, na ci abinci.
Kai, gaskiya ke dai har yanzu bakunta ta ki. Kai, na shiga uku.
A'a. Wai har yanzu Adam bai fito ba?
A'a, mu ma shi kanmu shi muke jira har yanzu.
Ina wuni?
Lafiya kalau. To bari shiga in kira muku shi dan kila yana can yana buga game.
Gaskiya ya kamata. Wallahi. Dan halar gashi nan ma ya su ana magana shi.
Anti, na kwana?
Ka tashi lafiya, ya kake?
Ina lafiya kalau yanda nake. Ya ina kwana?
Lafiya kalau, an tashi lafiya?
Lafiya lau.
To masha Allah. Baƙuwa ce dama take so ta tafi, to ku sallama ba.
Allah sarki. Allah ya kiyaye ki, gaida gida. Ni ma ya da mun fita zan yi, dama ina da wani ɗin.
Ah, to tunda fita za ka kai dropping ɗinta ko a tasha ne mana.
Ai mota ta samu matsala, tana gareji.
To.
Ah, to ai ba matsala bane. Sai in baka mota ta ko?
Kaga, iya bari in fito ma mutum. Ni fa gaskiya mun yi magana da Samir zan raka sa wani waje, yana hanya ma zai zo ya ɗauki ni.
Ah, to ai kin ga akwai magana da zamu yi da shi ma na manta. Zo mu yi magana. Na manta ma tun ɗazu nake so in zo.
To a zo a yi maganan mana anan, me sai an je ɗaki?
Ni da ƙanina ne.
Kai, ai to ni ma Allah ya sa ga tawa kanwa a kusa da ni, na shiga uku, wannan 'yan ubanci na gidan nan. Kai, kina ganin su ko?
Ka san wannan yarinyar kuwa? Nafisa kenan. Saura shekara 1 ta kammala karatunta na nursing. Yau shekaranta 2 da kammala sauke Alkur'ani. Sannan tana jin Turanci, tana jin Larabci, tana jin Faransanci. Ga ilimi, ga hankali, kuma ga tarbiyya, duk a gurin Nafisa.
Allah sarki, amma gaskiya ta yi ƙoƙari.
Yaya, ta yi kuwa?
Well, she is good looking.
That's not what I mean. Abin da nake nufi shine, kana santa?
So kuma yaya? A'a.
Wai kai Adam, yaushe za a samu wacce kake so ne? Fi sabilillahi. Lokaci yayi da ya kamata a ce yanzu ka zama cikakken mutum. Wannan shine muradin mahaifiyarmu tun kafin ta bar duniya. Amanan ta bar mana fa kenan.
Kaga yaya, komai lokaci ne. Insha Allah nan ba da daɗewa ba lokaci yana nan zuwa.
Wani irin lokaci kuma kake jira, Adam? Ka kammala karatunka, ga aikin yi kana da shi, ga muhalli, ga dukiya an tara maka. Wanda ko zama za ka yi a yanzu da kai da matan nan da za ka aura ku yi ta cin kuɗin nan ba zai taɓa ƙarewa ba har ƙarshen rayuwarmu. To me yake jira?
Yaya, yaya, ka yi haƙuri. Insha Allah nan ba da daɗewa ba zan cika ma muradinka. Ka yi haƙuri. Kawai dai har yanzu ne ban samu da ta kwanta min ba ne a raina. Ka yi haƙuri yaya. Yaya, kaga Samir yana kira na.
Adam, Adam. Too childish.
Mu tausayawa marainiyar Allah, a bar tausayi marainiyar Allah. Mu tausayawa marainiyar Allah.
Sannan ki dai.
Yawwa.
Kin yi kyau.
Ba bakinka na fara ji ba.
Gaskiya ne, ba a bakina kika fara ji ba, amma ya kamata tawa ta zama ta musamman domin ni din na musamman ne.
Ta zo
Kin yi shiru baki ce komai ba. Kin gane na ganki ne na kyasa, domin hakan alfarma ce a gare ki. Domin duk matan garin nan ba kowacce ce za ta sami irin wannan damar da kika samu a gare ni ba.
To ni ka matsa mun in wuce ko kuma in tara ma jama'a.
Allah sarkin iko. Ai in duk mutanen garin nan za su taru ba wanda ya isa hana ni abin da na ga dama a gare ki. Ke kin san haka. Kin yi shiru baki ce komai ba.
Ba za ka matsa ba?
Ki mance komai.
Wallahi wannan yarinya ta taro mace. Ke? Hanya ba gidan ma. Idan za ki zagaye duniyan nan kina gudu, zan bi ki domin na hukunta ki. Kin gama guje-guje?
Da Allah ka yi haƙuri.
Ba na yin haƙuri idan aka yi min laifi sau ɗaya. Ba na ba da damar yin na biyu, nake ɗaukar mataki.
Da Allah ka taimake ni. Kar ka cutar da ni. Da Allah ka yi haƙuri.
A'a, to ke me yasa lokacin da ina neman alfarma a gurinki kika ki ba da damar hakan? Bacin zuciyata ta kamu da sanki. Eh?
Na amince, na karɓi soyayyanka.
Kin karɓi soyayyata. Ƙarya ne, bari in gaya miki. Duk da ban yi makarantar boko ba, ban kuma yi makarantar allo ba. Ni tantirin ɗan duniya ne, na goge a harkar iskanci. Ni tantiri ne. Ba na yadda a tantiranci na a maimaita min kuskure ko a jure min kuskure.
Shi duk maraya mun sani amana ce. Magana
Saboda kina takama da kyau ko? Na gani na kyasa. To daga yau zan lalata miki kyan naki. Sai in ga waye zai alfahari da ki. Kin ji ko?
Ki mance komai. Da ki daina ƙwalla.
Umina, Me yasa kika yi shiru kika zauna, ba za ki ci ba ne?
Umma, yaya Maryam nake jira ta gama sai mu ci abincin tare.
Kai. Me yasa kike son kullum ke sai kin bata min rai, Ummi? Kada fa ki manta, Ummi, ke ce yar da nafi kowa son ki kuma nake ƙaunar ki. Ina ruwanki da wannan banzan yarinyar? Karsanar banza. Wai har kike ce mata wani yaya Maryam. Daga yau sai kan ƙara jikin ce mata yaya Maryam. Sunanta Maryam. Kin ji ko?
To amma Umma, ita ma 'yarki ce ai.
Allah ya kiyaye in haifi irin wannan.
Da ki daina ƙwalla.
Umma, tana son ki fa, kuma ni ma tana so na sosai, Umma.
Ummi kenan. Yarinya ce ke har yanzu. Baki san son gaskiya ba, ballantana ki san son ƙarya. Wannan makirar yarinyar da kike gani, ita ta hana ni yanci a cikin gidan nan, ta hana ki yanci. Ta hana ni yanci a cikin ƙauyen nan. Ke yanci ba ni da shi a cikin duniyan nan baki ɗaya saboda ita.
Ni dai ba zan ci ba sai na jira ta ta gama sai mu ci tare.
Ki jira ta sai ta gama. Dan yanzu ta fara min wannan aikin. Ba ta yi ma komai ba, barin gaya miki. Domin idan ta gama, bokiti za ta ɗauka ta tafi ta je ta ɗebo min ruwa. Kuma idan ta daga ɗibar ruwa sai ta share min gidan nan tsaf tukunna. Ki zauna ki ta jiranta. Kar ki ci. Kar Allah isa ki ci. Kin ji ko? Ke kika sani.
Ki mance komai, rayuwa ce ƙaddarar haka ta zo miki.
Wow.
Kai kai kai, kul kul, kar ka sake ka taɓa min kula. Har sai ka amsa min tambayoyina.
To ina jinki, anti.
Yanzu Adam, ka faɗa min, a rayuwarka wa kake so?
Gaskiya anti, barin gaya miki wata magana. Gaskiya dai a halin yanzu babu wacce nake so.
Adam, amma ka san ya kamata ka cika burin Alhaji da ɗan uwanka ko?
Eh, zan yi ƙoƙarin haka. Kawai lokaci kaɗan za ku bani.
Adam, ka san menene? Ka cire batun wannan yarinya, 'yan uwata ce. Ta haɗa duk wani abu da ya kamata a ce mace ta gari ta haɗa. Ta haɗa abubuwa da ya kamata a ce mata aure ta haɗa, Adam. In ka same ta ka dace da macen aure.
Na ji, anti, amma na miki alƙawari zan kawo wadda ta haɗa fiye da haka.
To faɗa min yaushe.
Kawai lokaci ne, nan ba da jimawa ba.
Kai ko? Kunnen ka kunnen ƙashi ne, Adam. Kai ko? A titi.
Ina ta kiran ka tun shekaran jiya ka ki ɗaukan wayata.
Ina ɗan wani abu ne.
Adams, ya kamata ka fahimci matsayinka cikin rayuwata. Tun shekaran jiya zuwa yanzu da kake gani na a tsaye a gaban ka, ban ci abinci ya kai loma 10 ba.
Subhanallahi.
Ban iya bacci ko na awa ɗaya ba, tunani ne kawai nake ta yi.
Me ya zafi haka?
Soyayya ce, tunda muka gama karatu a London nake da burin mu yi aure, amma kai ka ki fahimta.
Ki yi haƙuri don Allah.
Baka ce komai ba. Maganar gaskiya, duk duniya ba wani ɗa namiji da nake so. Adams, ina son ka, please.
Ki yi haƙuri na funa.
Ban gane na yi haƙuri ba.
Ba na ɓoye gaskiya. Ina faɗa abin da yake cikin zuciyata ba tare da na ɓoye komai ba. Ban taɓa jin sanki a cikin zuciyata ba. Kawai abin da na ɗauke ki abokiyar karatuna.
Wai menene aibuna?
Nafina, kina da kyau, kina da kirki. Kawai ba na son ki, ki yi haƙuri.
Kai mallaki na ne ni kaɗai, kuma wannan abin zai tabbata insha Allah.
Kai, haka Allah yake ikonsa fa. In ka rasa wani abin sai ka samu wani abu. Tsarin Allah kenan, ga ta kyakkyawa fiye da waccan 'yar akuyar. Kai, to fa.
Allah sa halinta ma ya fi na waccan.
Ina za ki je ne? Ana miki magana kin yi shiru. Ko bebiya ce ke?
Bebiya?
A hakan bebiya ce ke?
Allahu akbar kabira. Babu wanda zai ganki ya ɗauka haka kike. Tabbas na yi tsuntuwar soyayya. Na samu abokiyar rayuwa wacce za ta taya ni rayuwa ta har abada. Kin ga shi kenan, gashi ba kya magana. Barantane a kawo miki tsegumi a kaina. Gaskiya ina son ki.
Daina kwalla.
Ko ina son ki.
Ki haƙuri don Allah. Ki daina kwalla. Ki haƙuri don
Yau ɗin nan za ki zana min fulawan da kika zana. Iya. Kin iya mana. Ya haƙuri ki zana.
Ki mance komai, rayuwa ce, ƙaddarar haka ta zo miki. Ki mance komai. Da ki daina kwalla.
Iye, wato ma hutawa kike yi. Yar sarkin marasa mutunci, ina aikin da na saki? Tashi ki zo ki fice ki tafi ki je ki min aikin da na saki, kin ji ko? A ba za ki fice ba? Sai na zo na ma zo ki wuce. Wuce na ce. Sai na make ki kawai. Hambare ki.
Ki mance komai.
Yanzu kai Adam, a ce har yanzu a ƙasar nan ka kasa fidda mace guda ɗaya da za ka aura? Eh? To shikenan, shikenan, na san yadda zan yi maganin ka. Akwai wani aboki na Istanbul, yana da 'ya'ya mata, kuma dama burinsa ya za ya aurar da 'ya'yansa a nan ƙasarmu Najeriya. Tunda abin naka haka ne, zan mishi waya in gaya masa ina da buƙatar ɗaya, zan aura a ɗaya na. Tunda Balarabiya kake so.
A'a, Daddy, dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah, ni bana buƙatar auren 'yan wata ƙasa ko wani Balarabiya. Ni a yi haƙuri, 'yan Najeriya nake so, ko kuma nan maƙotan mu Nijar. Amma ni me haɗan da Balarabiya? Na fi son.
Daddy, rabu da wannan shashashan yaron. Tun kafin ka dawo nake fama da shi. Amma bai ji ba. To tun da yanzu ya ce 'yar Najeriya ko 'yar Nijar, to ya nuna mana gimbiyar tasa da yake so a Najeriya ko Nijar, sai a je a ɗaura aure.
To na ji, ai yanzu zamani muke, ka fito da ita yanzu mu ga hoton ta wace ce ko ma ta ina ce. Mahaifiyarka ba na bace, antinka ce. Nuna mun.
Daddy, yanzu dai babu, amma nan ba da daɗewa ba insha Allah na yi alƙawari zan nuna muku.
Nan ba da daɗewa ba.
Wallahi Daddy, idan ba a yi da gaske ba ko, to wannan yaron tsohon tuzuru zai zama. Tun da ya ƙi nunawa a cikin 'ya'yanka na Kaduna, ka ɗauko ɗaya Daddy, ka yi masa auren dole. Ai ba a yi wa maza. Ba fara ta kan shi wallahi.
Ko an gama, kar ka damu. Wallahi tallahi na baka one week ka fito da matar da zaka aura. In ka ƙi, ka san muna da 'yan uwa Kaduna, ina da cousin. Zan lallaba in lallaba maka auren dole kamar yadda ɗan uwanka ya faɗa.
Daddy, dan Allah, dan Annabi, dan Allah ka yi haƙuri. Ina san kana so na san ba za ka yi min auren dole ba. Dan Allah ka yi haƙuri.
Ka tabbatar matarka tana Kaduna.
Daddy.
Daina kwalla, ki haƙuri don Allah. Ki daina kwalla, ki haƙuri don Allah.
Aikin banza kawai, aikin wofi. In ban da shegantakar banza, sai a zauna a dinga zane-zanen banza da na wofi. Wato ga baiwar ku nan kun samu ko?
Umma fa ni na ce fa ta zana min fulawa fa saboda in kai wa Habiba ta mun lokacin Maulidi.
Sai ki bari idan ta gama mun aikin da take mun, in ya so sai ta zo ta zana miki. Ummi, bana son kini bibin banza fa.
To bari na taya ta sai mu gama aikin.
Dawo nan Ummi, zo nan. Na ce zo nan. Me yasa kike son yin jayayya da ni akan wannan kurmar yarinyar?
Da ki daina kwalla.
Umma, ba jayayya nake da ke ba, ina tunanin kamar tana buƙatar taimakon mu ne.
Wannan tuhumar da kike min Ummi, wato shine tukuicin soyayyar da nake nuna miki Ummi.
A'a Umma, in na koyi aikin gida zai amfani ni a gidan mijina na zauna lafiya.
Ki manta komai.
A haka kamar gata kike min, amma a zahiri ita kike wa gata.
Ki manta.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikas salam.
Da ki daina kwalla.
Sanda zuwa.
Ba na son sanin zuwa naki. Na ce ba na so. Wato ke ko da yaushe ba kya so ki bin magana da na gaya miki.
Mai hankali gare ka yau na aika sako rayuwa.
Idan za a shigo gidan nan sau dubu, za a tadda yarinyar tana aiki sau dubu. Ita ce shara, ita ce wanke-wanke. Eh? Shi ke kin yau kanki adalci dan Allah dan Annabi? Yanzu jiki da jini ai yana buƙatar hutu, ko ba haka ba ne?
Yanzu fi sabilillahi malam, in ban da abinka, wani gida ne kaga cewa ya mace ba za a saka ta aiki a cikin gida ba? Ai ko duk gidan da ya kamata da ya mace za a sa ta aiki. Idan ko ba za a sa ta aiki ba, aikin nan fa ana sa ta ne domin gyara, ba wai don mugunta ba.
Idan gata ne ba za ki sa Ummi ta yi aikin ba, ko ku kin fi son Maryama ne akan Ummin?
Yanzu malam kana so a gaban su ka zubar min da mutunci na?
Ahab. Gaskiya nake gaya miki, kafin ke ki zubar da mutuncin naki ya kamata ki gyara. Ummi, ɗauko min tabarma.
Ki manta komai, rayuwa ce ƙaddarar haka ta zo.
Shimfiɗa mai ita nan.
Ki manta komai. Da ki daina kwalla.
Bismillah. Ke, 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 Maryam, zo, zo, zo. Zo. Yaki, yaki. Yawwa, zauna. Maryama yar baba, sannu. Sannu, sannu.
Da ki daina kwalla.
Yawwa, Maryama. Eh, naki ne. Hey. Allah sarki.
Mu ina tamu, ko dai ita kadai ka siyowa?
Eh, ita kaɗai na siyowa. Idan kuma kuna so ta zo ta san muku. Ku zo ta san muku. Me a ciki?
Ki haƙuri dan
Ai shi kenan.
Kin ga ngo kayan cefanen nan. Sau tari kine min daren tuwo kwanan nan. Kullum sai kin min daren tuwo yanzu ba sa dalili ba. Kar ki yadda ki min daren tuwo nan yau. To kaji. Allah sarki. Eh, Allahu akbar. Ai, alhamdulillah.
Wannan abin yana ɗaure min kai wallahi. Wannan yaron sai ka ce wadda aljana ta aura?
Ni kaina abin nan yana bani mamaki. Babu kalar irin macen da ba a nuna mishi ba, ƙarshe har Balarabiya an kawo mishi ya ce baya so. Abin nan yana ɗaure min kai.
Shi yasa nake tunanin aljana ce ta aure shi.
To in dai kuwa haka ne, dole sai an haɗa da addu'a.
Gaskiya ne. Ina gani kamar yau zan je wajen Malam Rayyana.
Gaskiya kam ya dace. Kamar ana sallama ba.
Waye shigo?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salam.
Na wannan ku.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ah, ƙaraso mana, ya kika tsaya bakin ƙofa.
Sannu dai ko? Ban gane ki ba.
Adam ne ya turo ni na gaishe ku.
Adam namu na gidan nan dai? To, bismillah. Zauna, ba ta wuri ki zauna ko? Lafiya dai ko?
Muna soyayya ne da shi kuma mai alƙawarin aure. Shi ne ya ce in zo mu gaisa, Alhaji zai dawo ya gani.
Alhamdulillah. Wannan abu ai yayi kyau ai.
Gaskiya kam.
Sai dai gashi kash Alhaji ya fita taro. Na so a ce yana gidan nan ya ganki kuma ya ga wannan ranar.
Gaskiya kam, da zai yi farin ciki sosai.
Wow. Yaya sunanki?
Nafna.
Ya kamata ki kawo surukanmu ruwa ta ɗan sha kafin mu ƙara jin sauran zantuttukan da
Yanzu kuwa. Ai, wannan abun farin ciki.
Salamu alaikum.
Ya naga ka tsaya? Ai asirinka ya tonu. Ka karasa ciki na kawo ruwa mai magana.
Haba Adam, dama kana da budurwa zan kaɗe ɗiya wadda kake so ka aura, amma tuntuni ka tsaya kana ɓata mana lokaci.
Kaga yaya.
Look, karka ce komai, kawai sai dai mai addu'a Ubangiji Allah ya sanya alkhairi. Dan karka zo kai magana ma ka fitar da abin da bai kamata ba. Wannan abu yayi kuma gashi kun dace.
Kin ga jirgin sama? A ina? Haba, jiya da kika je ɗibo ruwa? Ya yake?
Ke Maryam? Ai wanda ya ɗaure miki gindi ya riga ya fita yanzu ko? Gashi ki ɗauki kuɗi na ki tafi gidan su Jamila ki je ki siyo min barkono. Yanzu nan ki je ki kawo min kuma ki zo ki daka min shi yayi laushi luƙui a gidan nan. Ba ki wuce ba, ba da ke nake ba? Ke zo nan, zo nan nace miki. Nace ki zo nan ki zauna. Duk sanda na aike ta sai ki ce za ki je ki raka ta. Wai sa ki a ciki? Hatta mahaifinki Ummi ya fi son faranta mata rai fiye da ke. Ya fi ƙaunarta sama da ke. Ya fi damuwa da ita sama da ke Ummi. Amma a haka kike tuhumata wai saboda ina neman in ƙwato miki 'yancinki Ummi. Yanzu a duniyan nan Ummi, kai ne kaɗai zaka so naka ya ci gaba. Kowa da kika gan shi Ummi ta kansa yake yi. Ummi zo nan, na ce ki zo, zo nan, zo nan. Abin da nake so in sanar miki Ummi, daga yau sai yau kada ki ƙara shiga tsakanina da wannan kurmar yarinyar. Kin ji abin da na faɗa miki? Idan har ba haka ba wallahi ke ma sai ranki yayi mummunan ɓaci. Mara kunya kawai, mara mutunci.